Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 1 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 4 ga watan Agusta, wato Oktoba, shekarar 2024 miladiya. Majalisar Dokoki a Najeriya na shirin sauya dokar kafa hukumar raya yankin Arewa maso gabas da hukumar raya yankin Arewa maso yamma. A zaman majalisar Najiya Alhamis, ƙudirin ya tsallake karatu na biyu bayan da ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Ekiti ta tsakiya ya shigar da ƙudirin na yin gyara akan dokar da ta kafa hukumomin. Wata babbar kotun tarayya ta haramta wa jami'an hukumar kula da lafiyar ababen hawa ta BIO kamawa, ƙwacewa ko tsarewa da macin tarar ababen hawa. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Laraba bayan da wani ɗan gwagwarmaya ya shigar da ƙarar yana mai ƙalubalantar aikin da hukumar ke yi wanda ya saɓa wa doka da ƙa'ida. Jigo a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce 'yan Najeriya na shan wahala, musamman ma yankin Arewa, dangane da salon mulkin jam'iyyar APC. Kwankwaso ya bayyana haka ne yayin da yake karɓar wasu 'yan jam'iyyar APC da wasu suka shawai sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP, yana mai cewar a shekarar 2027 mutane za su sauya shugabannin da ke jagorantar ƙasar. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce ana dab da rufe wasu jami'o'in ƙasar da dama saboda tsadar wutar lantarki. Shugaban ƙungiyar Farfesa Osodeke ne ya bayyana haka, wanda ya ce suna karɓar naira miliyan 15 ne daga gwamnati a matsayin kuɗin wuta, yayin da kuɗin ke tsallake, wato ke tsakanin naira miliyan 200 zuwa miliyan 300 a kowanne wata. Fitaccen mai garkuwa da mutanen nan Bello Turji ya buƙaci yin sulhu da gwamnati, yana mai cewar a shirye yake domin ya zubda makamansa. Turji ya bayyana haka a wani bidiyo wanda a cikinsa ya nuna damuwa kan mutuwar mai gidansa Halilu Sububu, wanda jami'an tsaro suka hallaka a kwanakin baya. Baki ɗaya takaitattun labaran kina amurkin kowa da kowa, sunana Barka Murtala Ibrahim nake cewa mu yi Juma'a lafiya.